Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru. Tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu gagarumin nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske kafin mu dangana sauran jerin wasannin da aka fafata. Tunda mun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta kasance a filin daga, ita ma ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig a can ƙasar Jamus ta doke ƙungiyar. Za mu dubi wannan wasa, za mu dubi wannan kara mu ga shin menene ya faru a wasan har Darwin Nunez ya dasa ƙwallo a wannan raga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar kwasan maki 3 a wannan kara da suka yi. Daga bisani ko dole mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da abokiyar karawanta na Sparta Praha wanda suka barje gumi a wannan gasa. City ta bata ruwa, dan wasan ta na gaba Erling Braut Haaland ne taka rawar gani, rawa na gani in faɗa ƙwarai da gaske a wannan wasa da ƙungiyar ta Manchester City ta murza da abokiyar karawanta na Sparta Praha. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni har ma da karawar da za a yi gasar cin kofin Europa tsakanin Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce da tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester United. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske kafin kuma daga bisani mu dubi sauran jerin bayanai da suke fitowa daga sansanin Real Madrid, musamman a daidai wannan lokaci da ake dakon Vini Junior ya girgiza wannan kyauta tasa na musamman na kyautar Ballon d'Or. Za mu dubi bayanai da suke fitowa har ma da raunukan 'yan wasa fa ƙwarai da gaske a sansanin Real Madrid ɗin. Shin menene ya faru da Rodrigo? Me ya faru da Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid? Albashi za mu dangana sansanin Arsenal mu ji bayanai ƙwarai da gaske kan Riccardo Calafiori da ɗan wasa Bukayo Saka a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Muna ɗauke da bayanai kan karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Panathinaikos a gasar cin kofin wato Conference, gasar cin kofin nakasassu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Za mu duka waɗannan jerin bayanai a cikin wannan tattauna, amma kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ilahirin su gabaki ɗaya, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar shi karan kansa bana, wanda tabbas ya bayyana cewa babu wani wasa ya ce suka doke bayan haka zai doke ko a wannan shafi domin ganin cewa saƙonsa ya iso. Muna godiya 100%. Akwai Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tabbas saƙon ka iso, wanda yake cewa a ba su makwabta, a ba su makwabta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria, tabbas saƙon ka iso, muna godiya 100%. Kai ma kawai makwabtan kake kira kai tsaye. Akwai Dalha na ƙungiyar ta Barcelona, shi ma abin da kawai ya kira kenan a wannan mataki, marmarin makwabta ke a miƙo masa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki. Za mu zuba ido mu gani ranar Asabar. Yazidu na Barcelona ba mu isa mu manta da kai ba, saboda kai ma baka manta da mu ba ko na minti guda a daidai wannan gaba. Sai dai mu yi godiya 100% mu kuma ci gaba da baka abin da kake buƙata ko shakka babu. A gefe guda akwai baban gida Dija, ɗaya daga cikin jigajigan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da suke bibiyan wannan shafi. Tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Ƙungiyar ka ta Barcelona ta taka rawa ta kuma gamsar a wannan wasa, ta samu sakamako a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Mu dangana cikin tattaunawar kai tsaye. Kuma wannan kara dole da shi za mu fara, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Bayern Munich. Dan na gama tun kafin a je ko ina, Rafinha ya ƙara ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dalilin da yasa aka ajiye shi a ƙungiyar, dalilin da yasa lashe takobin cewar wannan kakar kakarsa ce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Minti guda tak na muku bayani dangane da wannan abu da jerin ƙungiyoyi guda biyu suke son amfani da shi na wato highline a turanci, kuma kaga yadda abin ya kasance a wannan kara. Barcelona kawai ta fi ƙungiyar ta Bayern Munich iya wannan abu ne, saboda ita tana da ƙwararren mai horaswa wanda ya ƙware aikin, ya zama na cewar wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙware a matakin yi a duniyar ƙwallon ƙafa a aikinsa na horaswa gabaki ɗaya. Shi ne abin da ya faru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ina ga maka a wannan wasa. Don in ka duba har ƙwallon da Harry Kane ya zira na farko an kama shi satar gida, kuma na yi bayani kafin wannan karawa na jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona ta shirya a baya wanda suke tace 'yan wasan gaba na jerin kungiyoyi daban-daban, ya zama na cewar har sun kama mutane 64 a ɓangaren satar gida a cikin sansanin ƙungiyar. To a wannan karawa a iya cewar malami ne ya haɗu da ɗalibansa, don gaskiya Vincent Kompany har yanzu da sauransa a harkar horaswa koyan aiki yake da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Idan Allah ya taimake shi ya gyara kurakuransa, wataƙila ya zama wannan gagarumin mai horaswa da Bayern Munich take tsammanin zai zama, domin ganin cewa ya ci gaba da horas da wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya shine a farkon wannan wasa, bayan wannan ƙwallo da Rafinha ya zira a cikin mintin farko a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, Barcelona ta koma ne ta tare gida. Ya zama da cewa ta nuna kamar tana jin kunyan ƙungiyar ta Bayern Munich, ta ki fitowa a buga ƙwallon, tana yunkuri na ganin cewa ta kare wannan nasara da ta samu na zira ƙwallo ɗaya.
A wannan karawa ya zama na cewar kada a samu tashin hankali. Amma haka nan ƙungiyar ta Bayern Munich ta ci gaba da matsa lamba, tana kai har-hare, wanda a ƙarshe ta samu nasarar taɓa zare ta hannun fitaccen ɗan wasan ta na gaba wanda mun ka bayanai kansa, dan wasa Harry Kane, wanda yake kan ganiyarsa a wannan kakar. Yanzu ana maganan ƙwallaye 14 kenan da Kane zara a wannan kakar kacal a duniyar ƙwallon kafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern. Daga nan kuma Barcelona sai ta mai da wasan nata, sai suka fito aka zo aka shiga matakin buga wasan kai tsaye. Ɗan wasan Barcelona malam rawa suke taka na gani in faɗa gabas da yamma, kudu da arewa. Kana kallon Lamine Yamal ya ɗauki Alphonso Davies ya kai shi makaranta ne, ya koyar da shi, ya kai shi shago kuma ya sayar da shi ya da wanda idan ka duba cikin takalmin Lamine Yamal din kana iya ganin Alphonso Davies, saboda dan wasan ya riga ya mantar da mutane da yawa cewar Alphonso Davies ya buga wannan wasa, duk da hayaniyar da ake a nahiyar Turai na cewar wannan dan wasa Alphonso Davies jerin manyan kungiyoyi daga sassa daban-daban suna neman sa. Abin da zan ga maka shine ko ba wai Lamine Yamal shi kaɗai ba ne a wannan mintuna 45 ko gabaki ɗayan wasan za a jinjinawa ba. Kaga Robert Lewandowski tsoho ne, amma shi ma da sauransa akwai gudumawa 100% da zai ba wannan toga na Barcelona a wannan kakar, kamar yadda yake bayarwa kuma kamar yadda muke gani a wannan mataki. Rawa yake taka shi ma gabas da yamma, kudu da arewa, yana ba da sakamakon da ƙungiyar take buƙata a cikin jerin wasannin da suke fafatawa ƙwarai da gaske. Idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan gabar, bayani na gaskiya shine kaga wannan ma kasadan a tsakiyar fili, kai har ɗan wasan bayan su Inigo Martinez, su Alejandro Balde, kowa Jules Kounde duk sun taka rawa na gani in faɗa a cikin wannan karawa da Barcelona ta ba da ruwa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan. Billahi lazi ka kalli ƙwallon da Lamine Yamal. Bari mu zo kan Rafinha. Eh, bari mu zo kan Rafinha. Ina so mu gama karkare komai ne ka dan Rafinha ya cancanci a ware masa nasa lokacin na musamman ne a jinjinawa rawar da ya taka a wannan kara da Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Ina ga maka, muna magana da Suleiman na Barcelona yake cewa shi ba ruwansa, kawai a turo musu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Hudu a nan, huɗu a karawa da Real Madrid, sun ajiye musu hudun ne. Kuma fa Barcelona rabon da ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ana maganar shekara 9 ne. Kaga wannan ya zama na cewar dama karawa ne wanda ya kamata su fito domin su ɗauki fansa, ya zama na cewar sun ka ƙarshen wannan cin zarafi da ƙungiyar ta Bayern Munich take musu. Na zauna na yi nazari dangane da wani abu karawar Barcelona da ƙungiyar ta Bayern. Duk lokacin da Bayern ta tuƙi take doke Barcelona, zaka ga tana da mai horoswa ne mai nagarta wanda ya fi na Barcelona. Lokacin da suka ci su takwas, ta tuna wane ne? Tito Vilanova ne ina ga shekara ta 2013 ne ko 12 lokacin da suka musu wannan 7 ɗin. Shekara ta 2020 ma ko a shekara ta 2020 ƙwarai lokacin da Bayern ta ci Barcelona takwas nan ma Quique Setien ne ba. To duk wannan lokutan Hansi Flick yana horas da Bayern a ɗaya, yana horas da Bayern ƙwarai da gaske a ɗaya ɓangaren. Wancan wasan ma idan ka duba zaka ga Jupp Heynckes gogaggen mai horaswa ne. To wannan kara Barcelona ne ta zama da kyau tana da mai horaswa wanda ya fi na ɓangaren ƙungiyar ta Bayern. Magana ta gaskiya kenan a wannan wasa. Kaga irin salon da suke buga, ka kalli Dayot Upamecano, duk lokacin da aka buga ƙwallo zaka gan shi da gudu yana ƙoƙarin koma ina yake tafiya, waye aike ka? Ka tsaya ka tare gidanka, kai aikin ka, kai dabara, kai amfani da ilimin ka da lissafin ka. Dayot Upamecano ya ce a'a ba haka ba. Kim Min Jae ma me yake tunani sai Allah kawai sun buɗe baya wa gaga. Kuma magana ta gaskiya shine ko billahi lazi tun kana yaro ka shuka tsiyarka, yauwa kai abin da ya dace, ya zama na cewar in lokaci wuce ba za ka juya baya kai na dama ba. Mai tsaron raga Manuel Neuer, wallahi wasu kwallayen ko inda lokacin da yake yaron sa ne Allah da ya ture su, amma mai shekaru sun ja. Eh, lokaci ya riga da ya tafi, sai dai ai haƙuri kawai. Mu dawo kan matakin dan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san me wannan Rafinha ko? Rafinha dan wasa ne wanda babu dan wasan da ya kashi cin riban abin da Hansi Flick yake a Barcelona yanzu. Magana ta gaskiya kenan. Farkon kakan wasa zaka bugi ƙirji ka ce duk ba zai wannan abin ba, zai dai abin da zai kawai shikenan a wuce wajen. Amma ni ina ɗaya daga cikin mutanen da na ɗora fata na akan wannan ɗan wasa na cewar akwai guduma da yake da shi wanda zai iya ba Barcelona. Ko ni ma ya wuce tsammani na, dan ban yi tsammanin za a zo irin wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta baya Rafinha ya zira ƙwallo uku ba. Magana ta gaskiya, uku rigis ya zira, ya taɓa zare ɗaya biyu uku a wannan karawa ga baki ɗaya cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich ɗin a daidai wannan lokaci idan ka duba lissafin yadda yake. Kuma da wuri ya shuka tsiyarsa tun kafin a yi nisa ma riga ta jike komai ya kammala, ya zira ƙwallayensa uku ga baki ɗaya. Saboda me? Ƙungiyar ta Bayern tana so ta yi amfani da wannan highlight ɗin ta tura ɗan wasan ta na tsakiya su tafi ga baki ɗaya da na gaba da na baya duk su haura su kunkurin tare Barcelona gida. Barcelona kuma ta ɗauki ƙwallo tap tap ɗaya biyu sai kaga ƙwallon ta fita a gefe wani sai a saro ta. Shikenan abin da suka yi. Ba wani dogon jawabi ba ne, su kuma suka tare gidansu da kyau. Na gaya maka kamfani yana so yayi abin da Hansi Flick yake ne amma bai kware akan harkar ba.
Kuma bayan wannan kwallaye uku da ƙungiyar ta wato Barcelona ta zira guda hudun ta gabaki ɗaya, sauye-sauyen da Vincent Kompany, ni anan ma na tabbatar da cewar da sauransa har yanzu. Saboda canjin da ya yi, canjin ne a matakin da ya cire 'yan wasan da yake da su ya mai da irinsu. Shikenan, ba wani bambanci takamamme bane zaka gani tsakanin sauyin da yi da waɗanda suka shiga. Su Leon Goretzka, su Kingsley Coman, ka cire su Michael Olise, duk kusan abu ɗaya kai. Kwarai ku da gaske. To a nan ne na gane har yanzu da sauran Vincent Kompany a harkan horoswa ƙwarai da gaske, wanda ya nuna cewar a wannan mataki sun sha kashi a wannan kara, kuma sun san cewar ba wani maganar ɓata lokaci a halin yanzu, dole ne su jajirce wajen ganin cewar sun ci gaba da taka rawar gani a wasannin da ke tafi a gaban su. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, damammaki masu nagarta, damammaki masu amfani Barcelona ce amfani da su da kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern din a wannan kara ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin 'yan wasan Barcelona wanda suka taka rawa a wannan karawa, Fermin Lopez, ya bayyana cewa yanzu sun shirya tunkaran wasan hamayya na El Clasico, wanda ba a kansa kaɗai bayanin ya tsaya ba. Mai horaswa Hansi Flick shi ma ya bada nasa ba a san ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa. Bayani na gaskiya shine irin wannan nasara dole ne ya ƙara ƙungiyar ka ƙwarin gwiwa. Dalha na Barcelona yake wai ko ƙwallaye uku ma da Vini Junior ya zara an mayar masa da martani, tun daga shi Rafinha ya zira guda uku shi ba. Nace masa to biyar din ba. Eh, in haka ne to biyar ɗin fa kaga ai da saura kenan. Amma dai nasara nasara ce, maki maki ne a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma maki yana da matuƙar mahimmanci idan har kana da fatan dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ba tare da fafata wannan wasa guda ɗaya na share fage da ake cewar dole a fafata idan ka kare a mataki ƙasa da na 8 a wannan jadawali zuwa mataki na 24 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Hasali a cikin sansanin Barcelona, Hansi Flick ya bayyana cewar wannan nasara ƙwarai da gaske gagarumin nasara ne. Ya ce bayan babbar ƙungiya ce, ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona idan har tana buƙatar nasarori, tabbas irin waɗannan nasarori su ne nasarorin da ya kamata ta murna akai, kuma shi yasa suke bikin murna ƙwarai da gaske. Ya ce nasara ne mai kyau ga babbar ƙungiya wato irin Barcelona, kuma yake hakan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ya yi imanin cewar 'yan wasansa masu nagarta za su fito su kuma taka rawar gani a karawa da Real Madrid a ranar Asabar. Hansi Flick ya bayyana matuƙar jin daɗin sa, inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ya ga nagartan 'yan wasansa ƙarara a fili a wannan kara, kuma ya bayyana cewar musamman mintuna 45 na biyu lokacin da suka fito suka buga wasa da kyau, suka mamaye ƙwallo, suka kuma zira ƙwallo a wannan kara, shine abin da yake so ga ƙungiyarsa ta yi. Na gaya maka mintuna 45 na biyu makaranta Barcelona ta mai da Bayern Munich, ta hana ta zira ƙwallo, ta hana ta riƙe ƙwallo, ta kuma hana ta yin komai a wannan wasa. A ƙarshe ƙungiyar da ta taka rawar gani ta tsira da cikakkun maki uku a wannan kara ita ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Babu ƙorafi, babu dogon jawabi. Ludayinsu yana kan daho, suna ganin gabansu, suna jan zaransu, kuma tabbas Barcelona ƙungiya ne wanda a wannan mataki duk adawan in ka buɗe idonka da kyau ka san cewa suna taka rawar gani a wasanni, ba haye rijiya da baya suke ba, suna kuma yin abin da ya dace domin ganin cewa sun tsira da mutuncinsu, sun kwashe sakamako a wasannin da ya kamata a ce sun kwasa, har ma da manyan wasanni suna goga kafaɗa da manya-manyan jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Tabbas za mu zuba ido kan wannan karawa da Real Madrid mu ga yadda abin zai kasance, ko shakka babu, saboda ba tabbas an riga an iso, kuma sharhi yana nan tafi insha Allah dangane da wannan wasan hamayya. Abin da ya burge ni shine jerin ƙungiyoyin guda biyu a halin yanzu, nasarorin da suka samu a gasar cin kofin zakaru dole ya kara musu ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun shirya tunkarin wannan wasa. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Amma dai a shagon Bala Special Suya ana jiran mu ƙwarai da gaske, dole ne mu je mu karɓi wannan sako alabashi, idan mun dawo sai kuma mu ɗora mu ci gaba da kawo bayanai daga sassa daban-daban dangane da wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Dan Liverpool suna jiran mu, Abba yana jiran mu, Manchester City su a wasu suna jiran mu da Abdullahi Balalo. In Allah ta za mu dangana wannan sassani domin ganin cewa mun karkare warware bayanai kan gasar cin kofin zakaru kafin mu je sansanin Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka Ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, tabbas sansanin ƙungiyar ta Barcelona za mu dan makale kuma duk kafin mu tsallake ta. Dan na manta na ce zan yi jawabi kan ɗan wasa Rafinha na ƙungiyar ta Barcelona kuma ban karkare jawabi da ba. Waɗannan ƙwallayen da ya zira, na gaya maka idan ka dube su ɗaya bayan ɗaya zaka ga ɗan wasan da ke ɗauke da ƙwarin gwiwa kawai. Yanka mai tsaron raga Manuel Neuer, Neuer da muka sani a duniyar ƙwallon kafa, ka yanke shi ka zira ƙwallo, sai kana da ƙwarin gwiwa, sai kana da wannan zuciya, sai kana da wannan ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin tunani da zai baka dama ka je ka taka irin wannan rawa. Magana ta gaskiya kenan. Ka kalli ƙwallon sa na biyu da ya zira, da ya tisa ƙwallon a gaba ya tafi ya tafi, ƙwallon na uku kai abu ya tisa ƙwallon a gaba ya tafi ya tafi, wanda Lamine Yamal ya saro masa. Da ya duba mai Kano suna wasa kawai ya jibge ta shikenan. Ƙwallo a raga. Uku kenan sun riga sun kammala a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Na ga maka wannan dan wasa ƙwarin gwiwa da yake ɗauke da shi, nagartarsa tana fitowa ƙarar a fili, duk da za a iya yin muhawaran cewar mai horaswa Hansi Flick shine mutumin da ya inganta shi saboda irin salon da yake amfani da shi, amma fa tabbas dama akwai waɗanda suke cin nagartan irin waɗannan abubuwa da ribansu daga sassa daban-daban, kuma a ƙarshe hakan ta haifar musu ɗa mai ido su kuma taka rawar gani a jerin ƙungiyar da suke murza leda. Za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance ƙwarai da gaske wa Rafinha a wannan kakar, ko shakka babu. Ba tsallake waɗannan bayanai, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za mu dangana dan tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma ta haye rijiya da baya, ta kwashi maki uku a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Magana ta gaskiya shine ni na gaji da cewa wai Liverpool sun haye rijiya da baya, ba su taka rawar gani ba, sun tsallake ne sun samu sakamako. Za ka iya lashe gasar zakaru haka saboda kana da 'yan wasan baya, amma ba za ka iya lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da za a yi dogon tafiya a murza wasanni 38 ba. Magana ta gaskiya kenan. Darwin Núñez dai ya samu ya zura ƙwallo ɗaya, shikenan an tsira da mutunci, an samu an tafi gida cikin kwanciyar hankali. Amma fa jerin 'yan wasa guda biyu wanda idan da a Liverpool tana da cikakkiyar tawaga ne zaka ce ba za su buga wannan wasa ba ma, su ne suka ceci ƙungiyar ta Liverpool a wannan kara. Dan shi karan kansa Darwin Núñez da nake maganin cewar dan wasa ne wanda ya samu daman zira ƙwallo a wannan wasa, kuma wannan ƙwallon da ya zira ita ta ba da maki uku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Maganar da zan ga maka shi ne da Diogo Jota lafiyarsa kalau zai wuya duniya zai fara wannan wasa, kuma a gefe guda shi ma mai tsaron raga Kelleher, da a ce mai tsaron raga Alisson Becker yana nan, to tabbas zai wuya wannan mai tsaron raga shi ma ya fara wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a can birnin Leipzig ta ƙasar Jamus idan ka duba lissafin yadda yake. To a nan ne zancen ya kwana gaba ki ɗaya. Kullum haka muke fara, sun haye rijiya da baya a Crystal Palace, sun haye rijiya da baya a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, sun haye rijiya da baya a karawa da jerin kungiyoyi daban-daban da za a lissafa su a nan sai a kwana biyu ana lissafin jerin kungiyoyi, saboda a wannan kakar kusan tun daga karawa da Manchester United haka za a gaya maka sun nuna ƙwarewa ne na ɗaukan wannan maki a karawa da jerin kungiyoyi da suka yi. Har a wasansu da suka murza a gasar cin kofin zakaru da ya gabata wanda Mo Salah ya zira ƙwallo yake ci ƙungiyar Liverpool, shi ma abin da ake ta faɗa kenan ƙwarai da gaske. Na gaya maka ƙarshen wasan ma dai sun Allah ne taimake su kawai suka tsira da mutuncin su shikenan, saboda mai tsaron raga Kelleher na gaya maka ya samu ya tura ƙwallaye daban-daban.
Wanda da a ce an samu wani ɗan mishkila sai dai a lissafin Liverpool ta yi ɓarin maki, koko ana nazari na cewar ƙungiyar an doke ta a wannan wasa ƙwarai da gaske. Arne Slot mai horaswa ne wanda muna iya cewar ya fahimci lissafi ne, shi yasa ƙungiyarsa take iya tsira da mutuncinta a irin waɗannan wasanni. Amma na gaya maka, ko ma menene, ko ya fahimci abin da ya kamata ya dinga yi ne kullum domin ganin cewar ƙungiyarsa ta samu nasara, ko ma menene lissafinsa gabaki ɗaya a wannan mataki, magana ta gaskiya guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana wasa na ganin cewar ta mamaye wasanni ta hanyar da ya dace. Ni shine abin da yake damuna. Akwai wasannin da zaka tsira da mutuncinka, akwai wasannin da zaka haye rija da baya, saboda akwai gajiya, akwai yawan wasanni, akwai yawan mintuna, akwai tafiye-tafiye da za a yi da sauransu, amma ba kullum ba. Ya kamata a ce akwai wasannin da kai zaka mamaye, ka ci zalin yan wasa, ka ci zalin abokiyar karawanka, ka nuna musu ciwon bambanci, kai ne babba, ka jibge su da kyau. Ya zama na cewa in sun tafi sun san an ci su ne cikin kwanciyar hankali, ba su koma gida suna cize yatsa suna kai da wani ya zira kwallonsa da shi kenan an wuce wajen, saboda sun samu damammaki. Kai ku dakata mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Bari mu je mu karɓi wannan sako, albashi idan mun da sai mu dora a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, mu ji sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Manchester City. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, saboda tabbas ya kamata mu jaddada maka cewa ƙungiyar tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, na gaya maka irin waɗannan wasanni da Arsenal su ne wasanni da zaka iya gani ka ce eh, ko mun haye rijiya da baya ba wani matsala, ko kai ne Alkasim, ko kai ne Abba na ƙungiyar ta Liverpool, ko kai ne Jamil Biyada. Irin cikin kwanciyar hankali zaka gani ka ce to za mu iya haye rijiya da ba a wannan wasa ƙwarai da gaske, za mu iya samun sakamako cikin kwanciyar hankali a wannan wasa, mu samu ne mu ɗauki wani, amma ya zama na cewa wai kullum haye rijiya da baya ake malam, shine inda damuwan yake. Wannan abin yana damuna, dan ka san wannan karawa Ko in irin waɗannan wasanni ya kamata ka nuna bambanci wa abokan kara kamar yadda na faɗa. Kuma matsalar shine ko yanzu gashi Alisson Becker, duk da Kelleher nan shi ma jan wuya ne ƙwarai da gaske, mai tsaron raga ne mai nagarta ga tasiri, amma bayanai sun tabbatar da cewa Alisson Becker mai tsaron ragar ƙungiyar Liverpool da yiwuwar zai iya zama a ɗakin jinya daga yanzu har zuwa watan Disamba na shekara ta 2024. Kaga yadda alamar tambaya na yake shi ba mai tsaron ragan babbar ƙungiya ba a san shi da irin wannan ba. Shi yasa raunin Thibaut Courtois na Real Madrid ma yanzu ya fara damuna, abun nasa ya fara yawa, shine inda matsalan yake gaskiya. Bai kamata a ce kana babban mai tsaron ragan na babbar ƙungiya kana fuskantar irin wannan gwagwarmaya, ana fuskantar ƙalubale, hai abubuwan da yawa. Masu tsaron raga na manyan kungiyoyi kullum suna nan, kuma mai tsaron raga kan ma wani abu yake da zai dinga samun irin waɗannan munanan raunuka. Ya tsaya duba yanayin yadda yake tafiyar da rayuwarsa da Allah. In ya tsaya ya nazari akan kasan wani lokaci yanayin abinci da mutum yake ci, yanayin yadda yake tafiyar da rayuwarsa, me yake sha, wannan ma duk yana tasiri ƙwarai da gaske a irin waɗannan abubuwa idan aka zo ga wannan mataki. Idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ta wato Liverpool a jerin wasannin da ke tafi karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗaya daga cikin su. Za mu jira mu gani ƙarshen makon nan yadda wannan wasa zai gudana tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kai ba aje Liverpool a gefe guda a wannan mataki, mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kafin kuma dubi Manchester United karawanta da Fenerbahce a gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kasan me sansanin Manchester City ko City sun zo ne kawai sun gwada wannan Sparta Praha yara ne su. Jibgar su suka yi. Dukan wa na kama kawai suka musu lugude, ina gaya maka. Har da wankan jego irin cikin kwancin hankalin nan ba. Saboda ka san City da Pep dama an suka kama wanda suka fi ƙarfi, wallahi haka za su ci zarafin su, su nika su, su nika su, su nika su, ana ba su haƙuri ma za su ce ba za su hakura ba. Shine abin da kawai fara a wannan wasa. City ma a wani mataki ana ba su haƙuri suka ce ina wani maganan haƙuri kuma. Kuma sun kafa tarihi a wannan wasa, 5-0 suka casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sparta Praha ƙwarai da gaske, inda sun karya tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a gasar cin kofin zakarun ƙwarai da gaske ta nahiyar Turai na fafata yawan wasanni ba tare da an doke ƙungiya ba. Dan yanzu haka City ta zarce tarihin Manchester United na wasanni 25 da ta kafa a shekara ta 2007 zuwa 2009, wasanni a gasar cin kofin zakarun da ta murza ba tare da an doke ta ba ko shakka babu. Dan yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kai matakin wasanni 26 a wato gasar cin kofin zakaru ba tare da an doke ta ba a jerin wasannin da ta fafata ƙwarai da gaske a sassanta a daidai wannan lokaci a gasar tashin kofin zakaru. Sun buge tarihin Manchester United, suna ta ci gaba da buge tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a wannan mataki idan ka dubi lissafin da ke fitowa a gasar cin kofin zakaru. Amma ba su haka ba, sai dai idan an bayyana sunan dan wasa Erling Braut Haaland, wannan shi ma tarihi ya kafa. Dan yanzu haka ya zarce dan wasa Neymar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da Barcelona a jadawalin jerin 'yan wasa da suka fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin zakaru a tarihi baki ɗaya. Dan yanzu haka ƙwallayensa guda biyu sun kammala jimillan ƙwallaye da ya zira a gasar da cin kofin zakaru zuwa 44. Ka san wasa nawa? A wasa 42. A to duk wanda ya iya ya huta ne kawai. Kar ka biye bayanin da IB zai zo yana gaya maka wasu maganganu hayaniyar banza ne cewa wai Erling Braut Haaland kaza. Na gaya maka maye maye ne kawai. Erling Braut Haaland an haife shi ne dan shi ma murzali da a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kaga ƙwallon da na biyu da ya sha ne da ƙwallon sa na farko kai da aka saro. Tsalle a iska kawai ya canke ta kaman ya tuna Jet Li ne ko Jackie Chan ne, ni ban san me ba. Ya make ta kawai haka a gefe shikenan suka ɗauko. Ƙwallo na biyun kuma da ɗan yi wasa a cikin akwatin yadi na 18 kawai gar ƙwallon a zare. Ka san shi idan yana ci da wuta to zai tabbatar maka da cewa gobara ne ya tashi gabaki ɗaya ya ƙone. Yawwa, wuta ne kawai ke ci a kansa. In kuma ya taɓa ƙasa to zai taɓa ƙasa da zai har zai taɓa ruwa na ganin cewar idan baya ƙoƙari kenan. Haka yake Erling Braut Haaland na ƙungiyar ta Manchester City. Na ga maka hatsari ne shi kawai a cikin akwatin yadi na 18. Kuma abin da zai burge ka shine a wannan wasan gabaki ɗaya sau 12 kacal ɗan wasan ya taɓa ƙwallo. Sau 12 nan ko takwas daga cikin harin zira ƙwallo kai. Kaga masanin aiki kenan. Yawwa, aikinsa ya san cewar taɓa zare ne, in kuma bai taɓa zaren nan ba ba za a samu sakamako ba, shi yasa ya mai da hankalinsa da kyau akan matakin zira wannan ƙwallaye. Kuma idan ban manta ba na yi bayani dangane da Manchester City a faifan bidiyon da ya gabata na cewar tabbas ƙungiya ne wanda dole ta zira ƙwallo a wannan kara, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sparta Praha ba wai tana nuna wani ƙwarewa ba ne wajen tare gida a wannan kakar, tana gwagwarmaya ne ƙwarai da gaske. Na gaya maka dan wasa Erling Braut Haaland, dan wasa Erling Braut Haaland jan wuya ne kawai. Pep Guardiola dole ne ya nuna in ka kalli fuskansa a hutun rabin lokaci ka san bai ji daɗin mintuna 45 da farko ba.
Amma mintuna 45 na biyu an karkare ta yana murmushi saboda ya ji daɗin yanayin irin hayaniya da ƙungiyar ta Manchester City ta shi na ganin ta ba da matsaloli wa wannan ƙungiya ta Sparta Praha, ta kuma kwashi maki uku a wannan karawa, inda ta inganta matakinta a teburin a gasar ta cin kofin zakaru wajen ganin cewa ita ma ta yi yunkurin shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko domin tunkaran zagaye na 16 ba tare da fafata wannan wasa guda ɗaya tilo na share fage ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Wanda ya iya ya iya, idan kuma ka iya ka iya ne. Rashidi Yekini ƙwarai da gaske tsohon dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, duk da wasu za su ce ban ce ko da ke Rashidi Yekini ne ma jan wuya. Rashidi Yekini ne fa kowa zura ƙwallo a tarihin Super Eagles ta Najeriya. Shine yanzu ne Osimhen yake ƙoƙari na ganin cewa ya zo kan da wannan tarihi ko ya zarce shi ma. Amma ko da ke yan ƙwallo a Najeriya ba su Yakubu Aiyegbeni malam, har da Ahmad Musa a cikin jadawalin ma dai a wani mataki. Ga Osimhen ne yanzu ya riƙe wuta wallahi tallahi, su taye tayo duk mun kalle su ba na ga maka kawai dai yanzu Najeriya namu ne sai a hankali wallahi Super Eagles. Amma dai muna fata za ta inganta da yardan Allah. Addu'an mu kenan kullum, ai ba abin da ya bugar Allah. Najeriya ma gaba ɗaya muna addu'a Allah inganta mana kayan mu, Allah ya kama mana sauƙi akan komi da komi, shine addu'a mu. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa mana. Eh ƙwarai da gaske Allah ya kama mana sauƙi. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin Manchester City mu dubi sansanin Manchester United, birnin Manchester a wannan mataki da har yanzu nan za mu makale. Saboda United tuni Jose Mourinho ya fara ba da ba'asi dangane da tawagar ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da suke shirin tunkarar Fenerbahce a gasar ta cin kofin zakaru. Ka san me Jose Mourinho cewa yi? United ta ba da cikakken lokaci tare da yadda wa mai horaswa Erik ten Hag, amma ba wa shi ba. Yace to an samu bambanci ne in banda abin ka ba Jose. Eh ai Jose mutumi na ne ka sani. Jose lokacin sa shi iyalin Glazer ne, kuma gashi abubuwa sun tafi bayan da yake tsammani ba, shi kuma lokacin ana nan ana matakin ba da ƙarfi wa 'yan wasa fiye da mai horaswa da sauransu. Duk dai United din tana asalin jirkitacciyar United bayan sa Alex Ferguson lokacin da ya zo aiki kenan shi. Amma kaga yanzu an samu sauyi. Da ba dan Union ɗin nan ba ma Erik ten Hag kan wannan matsin lamban da aka sanya na ga maka da Joel Glazer ya zo daga can ƙasar Amurka kawai ya zo ya rubuta takarda ya danka masa shi kenan ya kora shi. Billahi da za a kira shi da safe kawai ranar Litinin a ce mar kai aikin ka kare, ɗauki jakar ka bar nan. To abin da ya faru kenan a cikin sansanin Manchester United da Jose Mourinho a daidai wannan lokaci wanda ya fito ya ba da wannan ba'asi kai tsaye. To mai horas wanda a wannan kakar ya fara kakarsa a ƙasar Turkiya, za a iya cewa dai akwai yabo kuma babu fallasa gaskiya. A daidai lokacin da suke shirin tunkarar Manchester United, don kungiyarsa ta lashe wasanni takwas, ta yi canjaras guda huɗu, ta kuma rashin nasara a wasanni biyu daga cikin 14 da suka murza a gasanni daban-daban a wato ƙasar Turkiya da ma nahiyar Turai baki ɗaya. Kuma suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda ƙungiya ne da a wasannin su guda huɗu da suka gabata ba su rashin nasara da ƙungiyar ta Manchester United ba, kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Ba wani bambanci ne mai kyau zaka ce tsakanin tarihin Jose Mourinho da mai horaswa Erik ten Hag ba, duk da gaskiya Ten Hag ya fi tsintan kansa a cikin matakin matsin lamba, gwagwarmaya, tashin hankali da duk dai wasu abubuwa da muke dora masa a daidai wannan lokaci. Bara mu je shagon wato Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako, alamshi idan mun dawo sai mu dangana mu ci gaba da ɗaukan bayanai daga cikin sansanin Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai Copper Spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan Copper Spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da.
Akwai clip ƙarami da babba, kamar yadda Turawa suke faɗa, wai small da kuma big. To akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7, insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, mu ci gaba da tattaunawa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da mai horas da ita Erik ten Hag a wannan mataki. Kamar yadda nake faɗa, bambancin dai akwai shi. Duk da Ten Hag ya san akwai matsin lamba a kansa a cikin sansanin Manchester United. Dan shi da kansa ya jaddada cewa a cikin sansanin United a kodayaushe akwai matsin lamba, musamman idan kana horas da ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya ce kuma dole ne kungiyarsa ta zama da cewa ta gina kanta akan wannan mintuna 45 na biyu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford idan har suna so su ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace a wannan kakar, su inganta lamura ya zama da cewa an zo kan kankan da su, ana tafiya tare da su a gasar ajin Premier da ma sauran manyan gasanni. Eh, kawai shine bayanin. Kuma ka san United wasanni biyu da ta murza har yanzu ba ta yi nasara ba. Can jaras da FC 20 1-1, can jaras da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto 3-3, wanda wannan ma rabo ne. Yawa kuma gashi yanzu wannan karawan babu Bruno Fernandes na ƙungiyar ta Manchester United wanda ya karɓi jan kati a karawa da Porto, don haka dole zai rasa wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce a gasar ta cin kofin Europa. Abin da nake tsoratar musu shine ko in dai ba Bruno, United dai kamar irin tim ɗin anguwan ku ne a ko ina kake. Yawa kamar tim ɗin anguwan ku ne za su buga da wata babban ƙungiya, haka zaka ga United. Billahi lafi, saboda shi ne mutumin da yake ya zama da cewa yana haɗa kan ƙungiyar gabas da yamma, kudu da arewa. Kamar da duk wani hayaniya da wani zai maka, za a zagi Bruno nan, a zagi Bruno can, a faɗi maganan banza a kansa nan, a faɗi maganan banza a kansa a can, amma a radu duk ƙungiyar ba irinsa. Kuma duk ranar da aka ce babu shi, gwagwarmaya suke. Mun ga wannan bila adadin, an yi su da yawa na gaya maka. To sai dai mai fatan cewa a wannan wasan za su inganta abin ya zama da cewa su taka rawa fiye da tsammaninmu na ganin sun gwada mana kai ba fa Bruno ba ne kashin bayan ƙungiyar ta Manchester United, kuma ba shi ba ne ruhin ƙungiyar. Dan idan ka cire Bruno a tawagan nan, ina gaya maka a rado kamar da baya ƙoƙari, wai bai ci ƙwallo ba, tallafi ɗaya bayar nazar ƙwallo, zaka gani yayi. A to ko sunan ka Gambo, ni kan dan Allah ina manya manya dai tunda muka muhawarar mu da Alex Ferguson da shi kenan. Ya kai Gambo Umar kuma sai dai ya je ta bincike binciken sa kawai na turo muku bayani daga sassa daban-daban. So bayani na gaskiya shine a cikin sansanin Manchester United a halin yanzu bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar nasara ɗaya tak take da shi a cikin jerin wasannin ta a nahiyar Turai guda 10 da suka gabata, wanda fa tabbas ta canjara su huɗu, ta rashin nasarori guda 5 a cikin su. Kuma ƙungiyar ta Manchester United ba ta da nasara ko guda ɗaya a cikin wasannin ta guda 5 da suka gabata a gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Europa, wanda hakan ya kasance dogon lokaci da ƙungiyar ta Manchester United ta ɗauka tun shekarar 1990 zuwa 1993, shekaru 6 wanda ko in ce shekara 3 wanda United ta fafata wasanni 6 ba tare da ta samu nasara a cikin ɗaya daga cikin su ba a nahiyar Turai a jerin gasannin da ake murza. To kai fa kaji. Yawa yanzu idan har suka kai matakin wasanni shida, kaka su zo kan kankan da wannan tarihi da suka kafa 1990 zuwa 1993. Ni lokacin an haifi Ten Hag makwa ba a dai haifi Anthony ba kan da yawa daga cikin 'yan wasan United din ma ba a haifi su ba. 980, 990, 2010 da 20 da 24, yanzu ana maganin shekara 44 kenan. To ƙarshe dai su karya tarihin ko su zo kan kankan da shi ga gane munin lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kenan a wannan matakin. Amma dai za mu zuba ido kan lamarin bagan da zai kasance, tunda na ga yana cewa Mason Mount dai ba zai tsammanin zai daɗe a ɗakin jinya ba, amma yana gab da dawowa. To ba dawowansa ba, shugaba, ku samu nasara.
In ba ku samu nasara ba dai ana tafiya kuna ban kwana da gasar cin ku kasan yanzu wannan sanin aka na canja gasanni, na jirkita gasanni da sabunta lamura, duk dai wannan bayani ne wanda dole zai saka ka a cikin ɗimuwa da tunani idan har kai dogon tafiya ba tare da ɗaukar maki ba. Billahi azum ina ga maka. To shine bayani. Allah ya kyauta lamarin Manchester United, kuma za mu zuba ido kan lamarin magana da zai kasance nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar. Dan fa bayani na gaskiya shine akwai matsin lamba akan mai horaswa Erik ten Hag na Manchester United. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mataki ƙwarai da gaske, dan ka san akwai Chelsea, akwai Madrid a gaban mu. Dole ne kuma mu tsallake Manchester United a halin yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙarfe 5:45, bayan a daidai lokacin da Chelsea za ta tunkari Panathinaikos kenan a gasar cin kofin Conference League. United a gasar gajiyayyu ƙarfe ko a gasar gajiyayyu ƙarfe 8, Chelsea a gasar nakasassu ƙarfe 5:45. Abubakar Umar yan kanki ma san gasar nakasassu ne. Buhari na ƙungiyar ta Chelsea ne kira ta min jawabi, za su kawo conference, za su ci conference, zai ci to su waye sa'an ku a gasar conference. Kuma ka san dama idan aka ji irin waɗannan gasannin, dan ka nuna wa yara cewar kai babba ne, sai ka ci kofin, ka nuna cewar ka fi ƙarfin kofin, haka ake yi dama. Yanzu idan aka doke Chelsea a wannan gasa aka sallame su, to sun nuna mana cewar kofin ya fi ƙarfin su kenan, yaran da suke ciki sun fi ƙarfin su. Amma dai Chelsea a kasan Chelsea da muka sani wa wallahi a gasar cin kofin zakaru ni na san su. Maganar gaskiya kenan, lokacin tashi na fara kallon gasa, lokacin suna ta fafutuka da su Manchester United na ga maka, da su Liverpool a gasar cin kofin zakaru, a nan na san su. Amma yanzu Chelsea abubuwa sun lalace, ba ma Europa ba, suna conference. Kuma duk lokacin a wannan lokacin da suka je gasar cin kofin Europa cin da suke. Billahi labi su Eden Hazard sun kawo ƙarƙashin Maurizio Sarri, su Eden Hazard sun kawo ƙarƙashin wane ne Nico menene Roberto Di Matteo, shi kan ma gasar cin kofin zakarin gabaki ɗaya ka musu. To da Chelsea da muka sani ba kenan. Amma yanzu Chelsea sun shiriri ta kawai wai Panathinaikos a gasar cin kofin Europa. Ka gane cewar gasar ma fa wani shirmen gasa ne, su Cole Palmer ba sa ciki. Sosai ma kuwa babu shi a ciki, amma kullum nasara suke samu. Sun casa duka jerin ƙungiyar da suka tunkara. Su Joao Felix ne kawai ake ba dama, su Pedro Neto suna nan suna washe kafafuwansu a irin waɗannan wasanni. Allah sauke. Ku nuna mana kun fi ƙarfin gasa. Ba za mu ɓata lokacin ba kawai da ba amfanin ɓata lokaci a kansa ba. Kar ku ji su ku gani. Ni da ku za mu haɗu ai, ni kun san halina. Wallahi kun san hali, za mu haɗu. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wai shin me yake faruwa ne Riccardo Calafiori da kuma Bukayo Saka? Ku nemi shugaban magoya bayan Arsenal ya gaya muku. Ko shi ko barista, ko shi ko Nuranni, kaga na manta ban kira Nuruddin da Kabiru Direban Trailer ko insha Allah zan kira su ranar Alhamis ɗin in Allah ya ta. Insha Allah na ce insha Allah ai. Allah kuma zai dan Allah ya ta. Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya tabbata cewa ƙungiyar ta Arsenal tana tsammanin zai kasance a shirye domin tunkarar Liverpool a ranar Lahadi kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal an bayyana cewa ko kaɗan ba ta cire tsammani kan wannan ɗan wasa na cewar zai shirya tunkarar Liverpool a ranar Lahadi mai zuwa. An bayyana cewa akwai ƙwarin gwiwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, musamman idan har Bukayo Saka bai fuskanci wani koma baya ba a daidai lokacin da ke ƙoƙarin murmurewa ya shirya tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Samun sa yana da matuƙar amfani. A nawa ganin fa kenan, samun sa yana da matuƙar amfani. Ba Martin Odegaard ba Saka karawa da Liverpool akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ɗaya daga cikin su da ya zama da cewa an same shi, musamman Masaka, wanda ya kasance shine mutumin da babu ɗaga kafa, babu wani ɓata lokaci a cikin lamuran sa yake taka rawa wa Arsenal, musamman tun raunin da shi Martin Odegaard ɗin ya tafi. Sai ka rantse ka ce kar Odegaard ɗin ma ya dawo, saboda wannan ɗan wasan ya cike gurbin wannan damammaki da yake haɗawa, kuma shi idan ya haɗa damammakin ma tallafi yake bayarwa a zira ƙwallo. Dan ce muku bugun kusurwa ne ko kuma bugun tazara, ƙarya ne, bi kawai ya bayar a irin wannan bakwai daga cikin ƙwallon, biyar daga cikin su duka a cikin wasa ne. Ka gane cewar yaron kawai ya iya ƙwallo ne. Saka maye ne a daidai wannan lokaci, kuma dole ne magoya bayan Arsenal su farin ciki idan ya zama da cewa ya kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Magana ta gaskiya a wannan mataki. Sun yi gwagwarmaya karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth kamar da ka gani. Shakhtar Donetsk ma dai kawai dai sun tsallake rijiya da bayani. Duk da Mikel Arteta ya lashe takobin cewar karawa da Liverpool din za su fito kuma su taka rawa na ganin cewar sun nuna bajinta sun kuma gamsar da magoya baya. Riccardo Calafiori mun ji bayanai da suka nuna cewar za a masa gwaje-gwaje a ranar Laraban da ta gabata domin ganin cewar an samu ba'asi a kai. Sai can da yamma a ranar Laraban muka samu ƙarin bayanin cewar ɗan wasan a daidai wannan lokaci ana ganin akwai alamomin tambaya da kuma shakku dangane da shirin sanatin karan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci.
Wanda an bayyana cewa shi ma Jurrien Timber ɗan wasa ne wanda sai mintin ƙarshe likitocin ƙungiyar ta Arsenal za su yanke hukunci kan shin zai iya tunkaran wannan wasa ko a'a. Ka san fa idan Arsenal suka saka wa Muhammad Salah Zinchenko, habawa gidan biki kenan, wallahi tallahi gidan biki ne. Zinchenko ba in dai kuskure shiga wannan wasa, wallahi shikenan Salah ya halaka su an gama. Dan dama Zinchenko ne kullun yake gasa masa kaji yana bashi ai har da lemo mai sanyi, wallahi kake masa kullun kawai sai ya zo jika Arsenal aiki. To yanzu dai gashi babu tabbaci kan Jurrien Timber, ba tabbaci kan Calafiori, Tomiyasu yana can ɗakin jinya. Abinda Arsenal kawai take da shi yanzu sai dai ta kalli ɗan Benjamin White da gefen ido haka. Saliba kan za ta kalle shi da cikakken ido guda biyu. Za ta kalli Gabriel ma da cikakken ido biyu tare da mai tsaron raga wato David Raya. Amma sauran kan akwai matsala gaskiya. Eh, Alhaji Mustapha shi yasa an ga ya shi turo bayanai sai turo dogon jawabi kusan na minti 15 saboda Arsenal suna jinyar raunukan wasa. Billahi ina ganin su a sansanin su su ji kan shoku ana can ana ta kai kawo. Sosai ba kuwa kai mu ajiye Arsenal mu dangana birnin Madrid mu karkare ta a wannan mataki dan tabbas ƙungiyar ta Real Madrid tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A hutun lokaci karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, an bayyana cewa ɗakin canja ka a hutun rabin lokaci saƙon da yake yawo shine babu yanda za a yi su bar Carlo Ancelotti ya ji kunya. Ba zai zama da cewa sun saka Carlo Ancelotti a cikin ruwa ba. Bayanin kenan da ya karaɗe ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Real Madrid. Saboda 'yan wasan an bayyana cewa suna sane da tun farkon kakan wasa ta bana zuwa yanzu ƙungiyar ba wai tana taka rawar gani da ya gamsar da magoya baya da kuma mahukunta a cikin ƙungiyar ba ne, duk da suna samun sakamako a wasanni ƙwarai da gaske. Shi yasa a hutun rabin lokaci a karawa da Borussia Dortmund 'yan wasan suka zama mai kyau, suka duba na tsanaki tare da ganin cewar ga inda matsalolin suke, kuma kowa ya amince cewar nan ne matsala, kuma suka ɗauki matsalolin suka gyara su a filin wasa a mintuna 45. Shi yasa aka bayyana cewar mintuna 45 na biyun nan tabbas tawagar 'yan wasan Real Madrid rawar da suka taka ya zo ne musamman bayan rawar da suka taka ɗakin janjaka da tattauna da junansu. An bayyana cewar 'yan wasan tare da mai horaswa Carlo Ancelotti suna da imanin cewa suna fata tare da imanin cewa wannan nasara da suka samu akan Borussia Dortmund zai shawo kan kakar wasan su domin ganin cewa sun da sun ci gaba da taka rawar gani sun kuma fito a matsayin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da aka sani a duniyar ƙwallon gaba. Ka san me, akwai wani magana da muka da Buhari Lawan. Na ce masa aradun Allah Vini Junior ne ma taka rawar gani ba wai tawagar Real Madrid gabaki ɗaya ba. Idan har ka yarda da ni ba kenan. Yawa sai Shafi'u zo su ce ni ne dan adam, amma shi Shafi'u shi ma da muke magana da shi yake min wallahi gaskiya nake faɗa, kawai dai ba sa so in dinga faɗan gaskiya a kansu da zafin ta da ya kashe sa. Sai Abdul Madrid duniya. Ni ban gama wanda yake da kishin Madrid a cikin zuciyarsa wallahi kaman wannan Abdul Madrid duniya, garkuwar Madrid, kai inna lillahi. Ina ganin su tafi da Real Madrid ana ta tafka muhawara da rana. Billahi kai na ya zafi ina ta fafutuka, sarki yaki ma yana ga tura min bayani bayani, wallahi duk sai a hankali. Lokacin ma ina ga rana ta kusan ƙarfe 4 ma ni ban ci abinci ba. Billahi lati abin da sai godiya kawai. Amma bayani na gaskiya shine ko Real Madrid dan wasan da guda ɗaya kamar yadda na faɗa wanda har yanzu bai ma san ana wani gwagwarmaya a wannan tawaga ba shine Vini Junior. Kuma shine dan wasan da ya cici ƙungiyar a wannan kara. Yawa ka cire ƙwallayensa guda uku ga baki ɗayan nan ka san akwai matsala, ai biyu da biyu aka tashi kenan. Duk da su Lucas Vazquez sun taka rawa, Antonio Rudiger ya dasa ƙwallo da kawon da tabbas ƙwallonsa yana da matuƙar muhimmanci saboda shine ƙwallon farko, amma ƙwallayen da Vini ya zira su ne ƙwallayen da suka ɗaga Real Madrid, suka ɗaga darajanta kuma suka ba tawagar ƙungiyar ƙwarin gwiwa ko shakka babu. Shi yasa muka sallama ga baki ɗaya, musamman ma ni na sallama ne ke Vini Junior zai ci Ballon d'Or ai. A zai ci ba. Muna magana da Abdullahi na Balas Bishop da safe da nake gaya masa yake cewa ya labarin Ballon d'Or, nake masa ai mun sallama tuntuni, ina riga na faɗa da mana ce zai ci. Idan yanzu duk duniya ma kwa sallama waye ni, amma dai na so Bellingham na waye ci ne kawai maganar gaskiya. Kuma bayani na gaskiya shine idan akwai mai horaswan da Vini zai gode wa a duniyar ƙwallo to ba wani ba ne illa iyaka Carlo Ancelotti. Wallahi lokacin da Ancelotti ya zo Madrid, Vini Junior bai fi irin su Rashford din Manchester United ɗin nan ba. Shiriri tarsa kawai yake yi, bai san menene alƙiblansa ba, amma iya ƙwallon tana nan. Akwai zunzurutun iya ƙwallon ƙwarai da gaske, amma yana buƙatar mutumin da zai zauna ɗan gyara shi. Ka san idan takalmin ka ya lalace ko zama na cura ya datti, ka samu shushana ya wanke ta ya shafa mata mai, zaka ji ga cewa duk duniya ba takalmi irin ta. To abin da Carlo Ancelotti ya Vini kenan shine kawai ya zauna ya masa polish ya gyara shi, ya zama da cewa yayi kyau, shikenan sai ke masa to ka je filin wasa. Dama matsalar menene? Zira ƙwallo. Yana iya yanka mutane dama tuntuni, kawai goge wanda ya samu da lokacin wasa ne kamar da Santiago Solari ya faɗa lokacin da yake horas da Real Madrid, shine abin da dan wasa yake buƙata, ya samu wannan yanzu. Shi yasa yake yanka mutanen yake kuma hada da zira kwallaye. Dan lokacin Ancelotti ke masa ya kasan me, idan ka shiga akwatin yaji na 18 kai sarki ne, sai yanda kai da su.
Ya ce masa to shikenan uga. Abin da ya koma yi kenan. Ya ce in ka shiga kana ganin mai tsaron raga, ka kwantar da hankalinka, ka kalle shi, ka zaɓi inda kake so ka buga ƙwallon ka buga, zaka ci. Abin da Vini kawai yake nan a ƙwallonsa kuma yanzu ya zama jan wuya. In tabbatar maka da wannan bayani shine a ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti a sansanin Real Madrid, Vini Junior ya murza wasanni 160, ya kuma zira ƙwallaye 77, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 60 a cikin sansanin ƙungiyar Real Madrid. Malam gayan nan jan wuya ne, ya lashe kofuna 10 ba. Kofi 10 Vini Junior ya lashe ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Litinin ne, mun sani ranar Litinin ne, wallahi mu kanmu mun sallama. Jira kawai muke lokacin ya shikenan a wuce wajen. Eh sosai, dan shi kansa ya ce dama abin da yake so shine kawai 'yan ƙasarsa ta Brazil duka su tafa masa, su jinjina masa, saboda ya ɗabbaka sunansa a duniyar ƙwallon ƙafa. Bangaren raunukan 'yan wasa, kunce ya ci gaba da ɗabbaka, dan mun ga su Ronaldinho, su Ronaldo Luis Nazario, su Robinho, su Kaka, duk da ƙasar Brazil, su Pele, Edson Arantes do Nascimento, duk nan suka fito. Bangaren raunukan 'yan wasa, Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid malam zai rasa wasan hamayya na El Clasico. Dan an bayyana cewa zai jinyan makonni 2 zuwa 3. Rodrigo shi ma zai rasa wasan hamayya na El Clasico. Shi kan ga fitansa lokacin da ya ɗaga wandonsa, ƙwallon da ya ka aka zira ta ukun nan da Vini Junior ya zira, wanda shine kasance ƙwallonsa na ko in ce ta huɗu da Vini Junior ya zira, wanda ita ce ta kasance ƙwallonsa na biyu a wannan wasa. Yanzu ya tabbata cewa 'yan wasan guda biyu babu su, musamman ma Courtois wanda zai jinyan makonni 2 zuwa 3. To kaji Brahim Diaz ne ake sa ran cewa zai kasance a tawagar Real Madrid domin shirin tunkarar wannan wasa hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To ka dai ji bayanin. Ba dai Courtois a cikin rahotanni da suka fito ƙwarai da gaske daga majiyoyi masu tushe, ba kuma ɗan wasan gaba, wato ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya kasance yaron coach. Bari ne mu ga yadda abin zai kasance. Eh sosai ma kuwa, Ancelotti ne, gogagge ne, fitacce ne, ya kamata ya samu mafita. Shine kawai abin da muke tsammani a wannan kara da ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi da Barcelona, wasan hamayya na El Clasico. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.